Yanzu marhalan da muke, ko in ce marhalan da muka wuto sati ɗaya da ya wuce, shine marhalar zagaye da gaida manyan jagorori a dukkan ɓangarori da kuma gabatar musu da wannan manufa da neman shawarwarinsu da sa albarkarsu da amincewarsu. Alhamdulillahi, mun tsara za a yi tafiya a fara da Abuja, daga nan a wuce Kaduna, daga nan a wuce Kano. A kowane gari idan an je, za a je ɓangarori daban-daban. Da muka fara daga Abuja, mun fara da headquarter na Munazzamatu na Fityanul Islam, wadda take ƙarƙashin jagorancin Maulana a Sheikh Muhammad Al-Arabi ibn Maulana Sheikh Abdul Fatih radiyallahu anhu. Wannan ƙungiya ta matasa ne na ɗariƙar Tijjaniya. Mun je mun same su a ofis ɗinsu, sun tarbe mu, shugaba Sheikh Muhammad Al-Arabi da sakataren shi Sheikh Mansur Sheikh Salihu Nakande da sauran members sun zo. Mu ma mun je da tawaga, an gabatar da juna, an tattauna. Hakika Sheikh Arabi ya nemi ƙarin bayani saboda wasu dalilai wanda ba sai na yi bayani a nan ba, amma alhamdulillahi da aka yi masa ƙarin bayani, ya ce lallai ya gamsu, ya kuma ba da goyon baya. Babban dalilin gamsuwar Sheikh Muhammad Al-Arabi da tafiyar shine ya ɗauki sakataren ƙungiya ya ba kwamitin, ya ce wannan shi ma ya sanya shi a matsayin wakilinsu da za a tafi da shi. Ma'ana wannan sakatare Sheikh Mansur Sheikh Salihu Nakande, Sheikh Arabi ya ba mu shi, ya ce to wannan shi ne wakilinmu don mu nuna goyon bayan mu tare da tafiyanku. Bayan nan muka wuce gidan Maulana Al-Khalifa a Sheikh Ahmad Ali Abdul Fatihi radiyallahu anhu. Shi kuma yana shugabantar Majalisar Shura Tariqar Tijaniya na ƙasa gabaki ɗaya. Shi ma mun same shi a gidan shi Abuja. Alhamdulillahi, ya yi mana karamci hissan wa ma'anan, ya yi mana karamci, ya kuma mana kirar daif, ya yi saukar mu a matsayin mu na baki da duk abin da ya kamata, da shimfiɗar fuska, da ba da kyakkyawan masauki da abinci da komai. Sannan abu mafi daɗi, shi ko ƙarin bayani bai nema ba, ya yi bayanai masu daɗi wanda 100%, kai da ana wuce 100% sai a ce nashi ya wuce 100% na nuna goyon baya. Ya kuma ce duka wannan abun shine madarar fahimtar Maulana Mushawul Fatih radiyallahu anhu. Sau da haka yana ganin wannan aikin Maulana Mushawul Fatih radiyallahu anhu ne ake yi, don haka ya goyi baya, ya kuma yi fatan alkhairi, ya yi addu'a, aka yi hotuna, aka wuce. Daga nan muka wuce headquarter na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda suke ɓangaren Sheikh Abdullahi Balalau. Mun iske duk wani babba da ya kamata a kira a ƙungiyar Izala, Sheikh Abdullahi Balalau ya kirawo shi. Suka tarbe ma office ɗinsu da ke headquarter na Bega. Sakataren shi Sheikh Kabir Haruna Gombe yana nan, shugaban ilimi mai zurfi nasu a Professor Sheikh Abdullahi Saleh Othman, wanda aka fi sani da Sheikh Abdullahi Pakistan, wanda kuma shine shugaban reshe na ƙungiyar Izala na jihar Kano, shi ma yana nan. Sannan wasu da yawa daga cikin manyan kusoshinsu aka zauna a headquarter, suka tarbe mu da girmamawa, aka yi magana da su, aka gabatar musu da manufofi. Sheikh Abdullahi Balalau ya yi magana mai kyau, ya kuma ce ai asali wannan kusan yunkurinsu ne tun a Adamawa. Ya ce da hannunsu aka kafa Muslim Council ta Adamawa, ya kuma faɗi dalilan kafawa, ya kuma faɗi har yanzu wannan ƙungiyar, wannan mizallar, wannan umbrella ɗin, ba wata umbrella ta musulmi da ta kai ƙarfinta. Alhamdulillahi, ya ba da goyon baya. A sakataren shi Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya yi maganganu, Sheikh Abdullahi Salih Pakistan ya yi maganganu, kuma dukkaninsu maganganu na ƙarfafa gwiwa. Har da ƙarshe Sheikh Abdullahi Balalau ya ce to mu muna nan, duk abin da kuke buƙata daga wurinmu domin ci gaban tafiyar nan, ko tuntuɓa ko ƙarfafawa, muna shirye, za mu ba da gudunmuwa. Daga wajensu muka wuce Committee of Imams na Abuja, ba na Najeriya ba, na Abuja.
Akwai Sheikh Tajuddin, ya yi wata mubadara tsawon shekaru cewa ya kamata limaman Juma'a da ke Abuja a haɗu a yi wata ƙungiya mai ƙarfi ta limamai wanda za su na yin mitin duk sati. Kuma a wannan mitin ɗin ba wai a zauna a tattauna ba ne, a riƙa yin karatu da sauransu. Wannan kuma na dukkan ɓangarori, duk limamin da ke Abuja baka gan shi a wannan kwamitin ba, shine bai je ba, amma ba fidda shi aka yi ba. Kowa mun je mun zauna da su, ya kuma kira wasu limamai manya daga cikin limaman Abuja, shi ma yana zaune, muka tattauna, suka ba da wani irin goyon baya fiye da yadda ake zato. Su ma walillahi alhamdu, ba wanda ya yi itiradi ko kuma ya nuna cewa yana da damuwa da wannan tafiyar. Shikenan, wannan shine ziyarorinmu na ranar Asabar a Abuja, wanda alhamdulillah zan ce an samu nasara 100%, dan ba ma zan ce 90% ba, 100%. Washe gari Lahadi muna da babbar ziyara ɗaya guda ɗaya tak, amma kuma ita ce ruhin dukkan ziyarori, shine ziyarar Maulana Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu wa arda. Mun ziyarci Maulana Sharif ranar Lahadi, kuma Allah ya albarkace mu, tun da yayi tafiya yayi tsawon kwanaki baya gida ko watanni. Idan ya dawo ranar Lahadin nan, ran nan ne ma ya fara buɗewa, ya fara ganawa da baki. Kuma alhamdulillahi muna cikin baki na farko, dan da muka je duf'a ɗaya kaɗai aka gabatar, wasu waɗanda sun riga mu zuwa ma kuma a consuliya, me ake ce, consul ko na embassy na Sudan, su ne suka zo su gaishe shi, su masa sannu da jiki. To daga su suna shiga suka gaisa da shi minti 2 suka fita, aka ce mu shigo. Aka gabatar wa Maulana Sharif da wannan tafiya. Wallahi alazim, maganganun da Maulana Sharif yayi, duk wanda ya ji zai yi murna. Kuma Maulana Sharif ya nuna dama aikin shi ne, yana bayani, jagoran tafiya Maulana Professor Sharif Ibrahim Ahmad Maqari yana gefen shi na tukuka bawa Allah. Mun samu abin da ake cewa ad-damanal mutlaqa a cikin wannan aiki daga Maulana Sharif. Dukanmu, ina so in gaya muku, tafiya ce muka yi da wakilai daban-daban, domin an diba akwai ɓangaren salafiya, akwai ɓangaren izala, akwai ɓangaren mu ɗariƙa, akwai kuma ƙungiyoyi. To ni kamar ni Munir, a cikin wannan coalition ɗin ni ina wakiltar ɗariƙar Tijjaniya ne. Da ni da Barista Habibu Sheikh Dan Almajiri, mu muna wakiltar ɗariƙar Tijjaniya cikin wannan coalition ɗin, kamar yadda su Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum, su Professor Musa Tambai suna wakiltar ɓangaren Salafiya ne a cikin tafiyar, kamar su Sheikh Isa Wafrot suna wakiltar ɓangaren Izala, ko da yake yana da platform ɗin shi na Wafrot. Akwai kuma 'yan Arewa Peoples, akwai 'yan majalisar wannan Council of Ulama ta ƙasa, akwai kuma Kafilatul Mahabba, wanda ni ɗin ma hula biyu gare ni, ina tafiya da Kafilatul Mahabba, amma kuma ina wakilcin ɗariƙar Tijjaniya cikin wannan tafiyar. To abin da yasa na kawo a daidai wannan gabar, dukkanmu da mu 'yan ɗariƙa da 'yan salafiyyan da 'yan izalan, ba wanda bai murna da ziyarar Maulana Sharif ba, ba wanda bai farin ciki da abin da ya faɗa ba.